Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Na san wasu daga cikin ku sun san ni, wasu ba su san ni ba, amma duk da haka zan gaya muku ko ni waye. Sunana Umar Faruk Kabir Abdullahi, wanda aka fi sani da Big Six. To zan ɗan yi tsokaci game da abubuwa wanda suka yi ta faruwa kwanakin baya tsakanin Adam A. Zango da wasu a ma'aikatar fina-finai, wato Kannywood. A gaskiya zan iya cewa Adam A. Zango yana da zuciyar taimakawa mawaƙa masu tasowa ko kuma duk wani wanda yake da ra'ayin yin fim da sauransu. Mutum ne wanda yake da ko nawa ne, in ya ga cewar kana da talent, zai iya zuba ko nawa ne ya ga cewar ya taimake ka. To sai kuma irin wannan rigingimu ko kuma ce irin wannan maganganu suna tasowa wanda ya kamata a ce rigima ce ta cikin gida, har abin ya bar cikin gida ya dawo social media, wanda ni gaskiya ban ji daɗi ba. Dan ban so a ce na sa baki ba, amma duba da yanayin yadda abubuwan suka yi ta faruwa, sai na ga cewa to ya kamata a ce ni ma na ɗan sa baki, na ɗan yi tsokaci a kai. Kai mai gida Adam A. Zango, ya kamata a dinga yin haƙuri. Duk abin da ya zo maka ka dinga yin haƙuri. Ba komai ba ne ba za ka dinga kawowa social media kana discussing da mutane ba, saboda me? Aka ce the world have ears. Ɗan abu kaɗan za ka faɗa a matsayinka na celebrity, irin sirrika na gidanka da na waye da sauransu, bai kamata ce kana fito da su social media ba, har wasu daga cikin matanka suke ta yin bidiyo akan abin. To wannan shine kawai kuskuren da oga yayi, amma mun san cewar pressure ne da waye da sauransu. So sannan kuma ga kuma wayanda suke ta yin bidiyo a baya, suke ta magana cewar su ba su taimaka, sun taimaka Adam A. Zango, an je guri Adam A. Zango an ba da kuɗi, ba a ba Adam A. Zango ba da waye, ko kuma an bashi. Duk wayannan a tarkata aji ta a ci irin wayannan maganganun suna fitowa daga cikin ma'aikata ba.
Kamata a ce iku iku za ku yi resolve ɗin issue ɗinku.
Bai kamata a ce ana invited ɗinsa a social a media ana fira da shi akan wannan ba. Sana'arka shine rufin asirinka. Duk inda kake, duk lalacewan abin da kake yi, muddin yana kawo ma kuɗi, to wallahi shine rufin asirinka. Ya kamata a ce ma'aikatar Kannywood su zauna su duba su gani menene matsalarsu, menene matsalarsu, domin su ga cewa su ga ta ina ya kamata a ce sun magance wannan matsalar. Ba wai kullum a ringa kawo wancan zancen ba a taimaka wancan ba, wane ya yi kaza. Haka kwanaki Aminu J Town ya zo social media ɗin nan ya dinga wasu maganganu wanda bai kamata ba. Ni shawarar da zan ba ku shine ku dinga taimakawa juna, domin wallahi Allah, abin da ya sa kwana biyun nan Adam A. Zango ya shiga wani yanayi, wallahi wallahi Adam A. Zango ko kuɗinsa kenan na ƙarshe yake a jihunsa, zai iya ɗauka ya ga cewar ya taimaki wani da shi. Amma kuma wasu daga ciki wayanda suke da hali, suke da dama a Kannywood, ba sa yin wannan abubuwan. To ya kamata a ce a gyara. Idan ka gyara, ka gyara sana'arka, kar ka yi tunanin cewa wasu ka gyara, har kanka kai ma ka gyara, saboda me? Abin da zai haifar ma gobe baka sani ba. Sannan kuma shawara ɗaya da zan ba wa Adam A. Zango shine, dan Allah dan Annabi, daga yanzu idan zai taimaka wa wani artist, wala mawaƙi ne, wala actor ne, ko acting zai yi, ya kasance suna yin komai a rubuce kamar yadda 'yan kudu suke yi. Contracts kawai, shekara kaza za ka yi, biyan ka albashi zan dinga yi. Ba wai kawai randomly ba ya zo ya ɗauki mutum ya ringa taimaka masa, ƙarshe in ya kafu sai ya gudu ya baka. Amma me, idan contract ne, za ka ga cewar dole mutum ya tsaya ya nutsu ya yi abin da ya kamata har zuwa shekarar da ya ɗauka ko kuma aka ɗauka masa. So wannan shine. Na san dai ba zan koya ma wasu wannan abubuwan ba, ka daɗe a wannan harkar. Kawai dai ni dai dan abin da na hanga shine na ce bara in zo in yi enlighten. So na gode, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kai in Kannywood. Allah Ubangiji, duk wani shaiɗan da yake son ya shiga tsakaninku ya tarwatsa wannan ƙungiyar taku, Allah Ubangiji ya magance ta. Allah Ubangiji ya sa haɗuwanku ya zama alkhairi. Dama mu kullum fatan mu shine mu zama alkhairi, amma kuna bari wasu suna zuwa suna sa baki a cikin sana'arku, lalata muku sana'a za su yi wallahi. Daman mutane yanzu me suke baƙin ciki ne, wani baya da aikin yi, wani yana baƙin ciki ma kana ɗan sa riga, kana ɗan sa wando. So da Allah da Annabi, shawara ta anan shine mu dinga yin haƙuri da juna. In abin da zaka taimaka ɗan uwanka, abokin aikinka ya zo, kana da hali ka taimaka masa. Idan baka da hali, ka ba shi haƙuri. In kana da wanda zaka iya haɗa shi da shi ya taimaka maka, ka taimaka masa. Wannan shine shawara ta. Assalamu alaikum.